Kafin mantuwa. Uban Ajuju, baban Hawa, kanan yaran diyan ɗan mama. Gararan doki sha kasuwa. Ka ci kasuwa dubu ka komo. Uban Idi ɗan gawe, baban Sale turmi shadaka.
Kokowar fata ita yadda take, daman da kun ji ana ihu, kayya kayya kayya, ko a ce kudawa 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 jifa, kudawa jifa, kudawa duka, kudawa duka, ko arewa duka, ko arewa duka, to za ku ja kan ku, kowa ya laɓe da karansa a hannu, sai ku tari ku saurara ta kawai. To ko ina fa an yi redi, ana tsimin gada ta zo ko barewa. To tana zuwa fa, to kai sai ka sauka ranka. Idan ta tsere wa karanka akwai wasu a gaba, to safa nan ma in Allah uban ya ƙari kwananta, to fa nan za a yi ta. To idan aka yi ta, to fa nan za a zo a kama kokowar fata. To fa mu da san da muka yi kirgi ne, za a yi ta dukan mutane, a saro sarƙaƙiya, a yi ta dukan mutane. Amma wallahi ba dai mu kauce ba, ban taɓa kaucewa ba. Ko kuma a sa wallahi wallahi adda ma ana sawa ana saran mutane, ko a sa an kuna kokowar fata, ko a dinga caccaka muku, billahi la ilaha ba taɓa min rauni ba, ban taɓa gudu, ban taɓa tashi na batta ba. Insha Allah kuma sai mun ɗauke ta. Amma mu yadda muke yi, mu yan makwalla gaba ɗaya da nan mu layin nan layin mu daga nan har muka duk tare muke da su. To dama manyan mu sai su tsaya a cikin mu, da ban a shirye muke mu da sai wasu su shiga. Idan wasu shiga, to mu ƙwararrun sai mu bari sai sun gaji. To fa muna zuwa fa mu insha Allahu, wallahi malam mun je kokowar fata, to wannan ƙwace ta zamu insha Allah. To da haka muka yi suna. He mun bura kun gaji, da muna da yawa, ba duk gaba ɗaya mu za mu shiga ba. He mun bura kun kowane bako ne bai isa ba, wallahi he dai mu za mu dawo, mu za mu zo da fatar nan in Allah ya nufa. Tun da ake kokowar fata ni dai ban taɓa guje mata ba, ba da abin da ba a yi dukawa ba, da abin da ban wannan ba, amma ban taɓa gudu ba. Ina tabbatar muku akwai lokacin da masifa ta faru a jejin Gaya, Allah ji rai, aka duka abokina na Bogaji, shi kuma daga nan da aka duka shi, shi kuma lau akwai wani a can Ruwaji, shi kuma sai ya doke ya doki shi ne ya daki na Bogajin. To akwai na ubanshi, shi kuma sai ya doke Ruwaji. To masifa da ta kai masifa, ana cewa yi aka ɗebi ɗan na juya ya ɗebi ƙasa sama ya tila sama, ya ce duk ɗan Gaya kashe shi. Billahi lazi la ilaha illa ta kai ta kawo wannan ruwajin da aka daka, aka ce ni nan ne na rungumi jikinsa. Tun ana ce a duka ne, Fulani suke cewa jaci mu je, jaci mu je ubale, jaci mu je ubale. Wallahi sanadiyar raba faɗan nan kenan, sanadiyar raba faɗan nan kenan. Saboda tsakaninmu da Allah sai godiya. Yadda iyaye ni abin da ma'aifina ya ce duk abin da zan yi na yi, amma in rage kama maciji. Amma maciji da ko ƙetare sa ne, wallahi malam ya gama yawo. Har gobe ba na shakka sa. Gaskiya ni shekara ta zan kai shekara kamar 55. A gaskiya yanzu mun bar ba tun da mun haifa ga su muna tare da su suna fama. Farautar da ba zan manta ba, ni dai direba ne, ka gane ko? Akwai lokacin da muka je Rafta, ka ganni ni direba ne na accident yau shekara wajen 30 da ya kai biyar ko da shida. Da haka da yan marita muka tafi, mun je, Allah ji kan lai Sale mai dawa, Sale dawa yaro na ne. Mun je mun tafi, sai muka kamo wani bage, sai wani zomo zabbi ne, muka kamo zabuwa. Muna dawowa sai muga ana kokowar fata, ana kokowar fata nan, sai muga mutane sun haura wani kwaure. Ina zuwa, Allah ya ji kan Alhaji Kalma, su Shehu duk suna nan. Kaga ina zuwa, wallahi wallahi malam, da ina zuwa sai kaga da hannun na haka, sai na ce ah, ai wannan yaran mu ne. To akwai lawan na Marita suna ciki.
Tare muka tafi da su, suna ciki. Ina zuwa, kaga da na shiga, ƙirji ne daga nan abin da ya haka. Ina shiga, kaga na sunkuya, na yi haka, na riƙe, na ji na riƙe da wannan hannu. He na yane su. In ce, "Ah, kai yanzu wane?" Mu dama in dai na kalli sai arewa kudu na ga, in dai na ambaci mutum, to ya gama yawo dan uwansa, wallahi bai isa tasiri ba. Sai na ce, "Ah, kai Bago, kai wannan mutumin Ni'ima." Je Bago, wannan fata ta yaran nawa haka za mu yi da su, kaza, kaza, kaza. Duk na yane suka hau sama. Suka taya tsatse fa, a tsaye ake dama. Kawai da ne haka, wallahi tallahi malam, sai in sa musu a ruzu. In sa yara na a ruzu. To ni ƙarshen kokowar fata ta kenan. Akwai wanda muke tare da su, akwai Hanza Kyankyaso, akwai Balarabe Mai Agama, akwai na Bogaji. Ka fahimta? Akwai Alhaji Sarki. Duka wannan duk tare muka yi. Su ragowar ko duk wasu sun mutu. Ka gane ko? Duk sauran wasu sun mutu. Duk sun mutu. Kamar wanda duk muka yi dai, kamar irin tafiya ɗin nan su Shehu Kwandon Kare. Ka gane ko? Su Dubai. Ka ga su Muhammad Jingulau ɗin, to a shewa na shi duk ya mutu. To duk da yawancin su Duban nan duk suna nan yanzu muna tare da su. Kaga Audu Badde ya ba shi da lafiya, ya daina zuwa daman farauta ba tun yanzu. Duk su ne iyayen gidan namu. Nan kuma Ɗan Buram Mai Jeji, Allah ya ji kansa da gafara, su ne iyayen gidan namu. Na Yaruwa Mai Daji, su ne iyayen gidan, su ne Bahari ya koma Kano nan. In ka je Gwale, in ka je Gwale a nuna maka Bahari, ga police ga na shi ke gadin wannan guri. Ka ce na Bahari, to shine mai gidana, shi ya koya min farauta. Iya na har yanzu da karnukansa a wannan gida. Ni na kai shi Kano kuma, ina tuƙi na kai Kano. Har yanzu yana nan. Ka tambaye shi. Laƙani akwai shi. Yanzu in ka haifi yarinya, akwai laƙanin da zan baka. Amma sirri ne. Kuma yanzu aka haifi yarinya, zan sa ta akan kwalaba, ka mirgina ta, bata isa yankanta ba. In na ga dama, abubuwan da zan maka sai ka ce tsafi ne, ba tsafi ba ne. Wallahi aya ce ta Allah. In na ga dama, farar takarda zan goga a kaina in baka, sai ka ce gashi ba rubutu ne, gashi za ka gani. In na ga dama, zan ga zaro ma allura, sai ka gaji da karɓa. In na ga dama, in iya nan ne na ga dama, zan ba kowa allura a nan gurin. In na ga dama, zan kawo ƙoƙo in fafe shi, a fafe shi, ƙasansa ga ƙofa. Zan ajiye shi, in barbaɗa magani, in cika shi da ruwa. In zai kwana ba zai zube ba. Zan ɗiba in dinga haka, ina haka, ba zai zube ba. In na ga dama goro in ya tafin hannu, in na cika shi da magani, in na cika kofin ruwa, in na ɗauka haka na ajiye shi, a nan zai kwana. Ina ɗauka, ina juya maganin, kana jefa ƙar zai yi. Ina tabbatar maka.
Yanzu a ciki wanne za a ɗan gwada mana mu gani?
Eh?
Wanne za a gwada mana a ciki mu gani?
To, na kwalban nan. A, da kuma ko ni ko shi kowa.
Shi ya taɓa yin maganin kwalba? Shi za a sa ya hau.
Eh, zo kai, kai da kaga. Eh, ƙwarai ku kai za ka hau. Ko bai san ka. Kai kuma kai za ka san yadda za ka yi. Zo, ya hau. Shi dai. Taka kar ka komai. Taka, mirgina ta ko'ina, sasan ka ko'ina. Ka kwaɓa, kai kwaɓar ƙasa da ita. Yi kwaɓar ƙasa da ita. Ka taka ta, ba abin da ta ma, insha Allah. Inda akwai masu, yawa. A'a, baka murza ba kuma hannunka haka. A haba. A'a. To baka haka ba kuma. A'a, me kai kuma? Murza ta. A'a.
Yawa, a'a, ya yi haka yi.
Ai kai ba su jikin sa. Yawwa.
Ya yi haka. Shi kenan.
Bombaki. Wannan shine ba bombaki.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan tibin nan, Zauren Baba TV, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Eh, alhamdulillah,